Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ladidin Ƙauye kashi na 15 wanda marubuciya Zainab Habib Mom Islam ta rubuta, wata baiwar Allah daga Italy ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani Abba Apex nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kwanaki kalilan Khadija ta sauya, ta yi kyau sosai. Umar kuwa jira yake yi a ce ya tafi da ita, amma shiru. Ya dai fara shawarar ya gudu da ita, sai dai sai da ta yi wata ɗaya da maganar. Momi ta amince sake zuwa gurin Khadija. Washe gari kuwa Dadi ya ce ya tattara matar shi su wuce, ai kuwa kamar yana jira ya ce ta fito. Momi ce ta ce ya ƙara mata sati ɗaya, komawa ɗaki yana kuka manya. Washe gari kuwa ko sallama bai yi musu ba ya koma can gidan. Ganin sabbin gyaran da Dadi ya sa a yi ya sa shi farin ciki. Yana alfahari da iyayen shi sosai da sosai, addu'o'i ya dinga kwararo musu. Yana cikin haka ne ya ji ana knocking. Zuwa ya buɗe ƙofar, yana buɗewa ya ga Kairat ce. Tsaki ya ja cikin kubula ya ce, "Me kuma kika zo yi gidana?" Tsaki ta ja ta ce, "Na je na zubar da cikin, kuma yanzu takardata nake jira." Cikin sauri ya yo kanta, ko me ya tuna sai ya fasa, cikin azama ta ce, "Wallahi da ka doke ni gwanda ka gwammace ka kashe kanka, ka bani takarda ta in fice ma daga gida, domin wannan ai baƙin ciki ne a ce mutane na son ka, in sun ji da igiyar aure a kanka sai su gudu." Umar ne ya je ya ɗauko takarda ya rubuta mata abin da ta buƙata. Godiya ta yi wa Allah, daga nan ta fice. Shi kam ko damuwa bai ba tunda Khadijan shi za ta fara haifa mai 'ya'ya. Sati ya cika, yau ne ake shirye-shiryen komawar Khadija. Humaid ne ya koma gun Dr. Umar akan a ƙara duba shi. Murna ya yi mai sosai yana dariya ya ce, "A camarci lafiya, yanzu ka zama normal fa." Dariya Humaid ya ce, "Ni kam tun yau na ɗauki hutu sai wata 5." Dariya suka sa, daga nan ya wuce gida zuwa ɗauko Gimbiya Khadija. Tana kukan rabuwa da Momi. Ya shiga, Momi ce ta ce, "Ka kula min da yarinya don Allah." "Insha Allah," Humaid ya ce. Daga nan Momi ta raka ta zuwa mota. Tuƙi yake yi a hankali har Allah ya kawo su gida lafiya. Tana sauka za ta fito ya sunkuce ta ya goya ta. Ya dire ta a ƙayataccen ɗakinta. Amma fa ɗakin ya yi kyau, ta faɗa cikin zuciyarta. Humaid ne ya ce, "Lovely, zan dan za ki biyo ni shine har da kuka." Murmushi ta yi ta nemi gefen gadon ta zauna. Soyayya kuwa Humaid ba baya ba, don jin Khadija yake yi in ta ƙara guduwa ba za ta dawo ba. Zai iya rasa rayuwar shi, lallaɓa ta yake yi a kan ta ci kaza, amma sai wani sharewa take. Murmushi ne ya subuce wa Humaid cikin zuciyar shi ya ce, kamar ba ita ba ce kwaɗayayyar kaza. Haka ya dinga ba ta a baki tana ci tana yanga. Suna gama ci ne ya ce, "Ta so mu je mu yi sallah don muna nuna godiya ga Allah." A gajiye take amma ba ta da zaɓi. Dole ta miƙe suka je yin sallah. Suna idarwa ne ya zo ya ja musu suka yi raka'a, suna idar da alwala ne ya zo ya ja su sallah, raka'a biyu suka yi. Ya sallama bayan sun yi addu'o'i masu yawa ya ɗora hannu a kanta yana yi mata addu'a, suna kammalawa ya miƙe ya nufi bedroom ɗin shi. Sleeping dress ya je ya sako, ita kuma lokacin tsabar barcin gajiya kwanciya ta yi da kayan jikinta. Umair bai kula ta ba ya ja filo ya kwanta a can gefe. Washe gari bayan sai ta yi sallah ta duba ba ta ga Humaid ba. Jin alamun shigowarsu ya sa ta durƙusawa ƙasa ta ce, "Barka da safiya yaya." "Yauwa, barka dai amaryar yaya, da alamu baki damu da yayan nan naki ba." Sunkuyar da kai ƙasa ta yi tana wasa da ‘yan yatsunta. Surarta dai ya ce yake kalla gaba ɗaya. Sure ta ya ce, "Zo mu je mu kwanta, bacci nake ji please." Ya mata ya marairaice kamar yaro. Dariya ya so bata ta ce, "Gaskiya ni yanzu ba zan kwanta ba."
Wallahi wanka zan yi. Tana magana kamar za ta yi kuka. Humaid ne ya shige ya bar ta a wajen. Juyi yake, bacci ma ya ƙi ɗaukar shi. Tunani ya fara yi, ina murna farin ciki na ya dawo, ashe akwai matsala. Allah ka dawo min da Khadija na kan hanya. Breakfast ta haɗa musu mai rai da lafiya, chips ne na dankalin Turawa, sai wainar ƙwai da kuma tea mai kauri wanda ya ji kayan ƙamshi. Dining room ta wuce da shi kasancewar an kuma gyara gidan. Tana fitowa ta koma kicin. Kayan da ta ɓata ta wanke ta rufo kicin ɗin. Tsintsiya ta ɗauko ta fara share falon. Tana yi tana hutawa. A haka ta gama mopping ɗin ta yi, daga nan kuma ta kunna turaren wuta. Wani sirtaccen ƙamshi ne ke tashi a gidan. Bedroom ɗinta ta shige, ta cire kaya ta ɗaura towel ta shiga wanka. Ta daɗe tana wanka da sabulun da Momi ta bata mai ƙamshi, tana fitowa ta ciro kayanta. Gaban dressing mirror ta zauna, simple makeup ta yi amma fa ta haɗu. Atamfar ta ɗauko mai ratsin white and black, ta yi ɗauri mai kyau. Ƙin shiga bedroom ɗin Humaid ta yi, can kuma ta shige da sallama. Tana cewa, "Yaya Humaid, ka tashi, breakfast fa yana ready." Ok ya ce. Daga nan ya murgino yana yi mata wani kallo cikin sigar wasa ya ce, "Ke baki san inda ake tashin miji daga bacci ba ne." "I'm sorry," ta ce, daga nan ta fice. Brush ya je, daga nan kuma ya wanka ya shafa man shi. Man gamshi ya fito sanye da shadda pink mai ɗaukar ido. Murmushi ya sakarwa Khadija ya ce, "Lovely, mai yasa bai kira ni na zo na taya ki ba?" Cikin sanyin murya ta ce, "Na gama ai." Janyo gwangwanin madara da ragowar kayan tea ɗin ya yi sai da ya ƙara komai bacin wanda ta sa. Daga nan ya ce, "To buɗe bakin na gani. Alamun baki son cin abinci." Shiru ta yi, daga nan ta fara cin abinci kaɗan ta ci ta ce ta ƙoshi. Kallonta Humaid yake yi, ya rasa mai yasa yarinyar nan ba ta sakewa da shi, duk rashin kunyarta da neman tsokana yanzu duk sun yi sanyi. Tunani ya shiga, to aure babu hira ina labari. Duk inda na so na ga ta fahimce ni amma lamarin ya ci tura. Miƙewa ya ce, "Lovely, biyo ni ki karɓi wani abu." Cikin sanyin murya ta ce, "Yaya Humaid, bana jin daɗi yanzu, kaina na yi min ciwo." Ya ce, "Subhanallah, zo mu je asibiti." Ta ce, "A'a, ka bar shi, ina da magani a ɗaki. Please za ni in kwanta." To ya ce. Ya rasa mai zai yi wa mai yi wa Khadija take wannan slow ɗin, ko dai har yanzu ba ta son shi ne. Kawai ta bi umarnin Momi da Daddy ne. Iska ya fesar mai zafi ya bugi bango yana dogon nazari. Ita kuwa tuntuni ta shige part ɗinta, kwance take tana kallon sama, tana tunanin rayuwarta ta da a cikin gida da kawai ta yi. Baya so na yanzu kuma ya ce yana so na, kai da ayar tambaya. But na ji masoya na cewa in mutum ya ƙi ka daga farko to ƙarshe ko ya ce yana son ka ya yi ƙarya. Haka ta dinga juyi a gadonta ta rasa me yake damunta. Washe gari ayyuka ta gabatar inda ta saba ko'ina ta gyare shi, gidan sai zuba ƙamshi yake. Yau kwana 7 da aurensu. Knocking ta ji ba ta yi azamar tashi ba saboda Humaid na nan. Ganin gimbiyar ba ta tashi ba ya sa shi miƙewa ya buɗe ƙofar. Sai na Hauwa ya gani da ita da wata yarinya za ta kai shekara 13 a duniya. Sanye take da riga bambalasta, riga da wando, sai hijab da ya ji jiki. Inna ce ta ce, "Mun sha hanya fa." Khadija na jin muryar Inna ta miƙe da gudu tana oyoyo. Humaid ya karɓi kayan su ya shige da shi ɗakin. Ya dawo suka gaisa ya fice saboda ana kiran sallah. Khadija ce ta ce, "Inna, kun sha hanya. Ya su baba lafiya lau?" Inna ta ce tana kalle-kalle. Khadija ce ta dubi wannan yarinya ta ce, "Inna, na so in gane ta amma ta ɓace min." Yarinya ce ta ce, "Ai wannan daular haka dole ba za ki gane ba. To in kin manta ni ce Sahura." Waro ido Khadija ta yi tana duban Sahura ta ce, "Wai ke ce kika girma haka?" Sahura ce ta dubi Khadija ta ce, "To ke kin ga inda kika koma ne? Wallahi kamar matan Turawan nan da muke gani a shagon mai shayi na unguwarmu." Dariya suka yi dukkaninsu. Khadija ce ta shige kicin saboda yi musu girki lokacin 11. Shinkafa jollof mai kifi da karas da kuma green beans da ta ji alayyahu. Lokaci kalilan gidan ya ƙaure da ƙamshi sosai. Sahura ce ta yo kicin ɗin da sauri tana cewa, Ko fa 'yan gayu in kun yi girki ba kwa gayya in kuna girki. Khadija ta ce to ai wannan girkin menene abin wahala. Sahura ce ta ce wallahi ku kula saboda an ce yawan ciye-ciyen kayan daɗi na sa ka mance da lahira. Khadija ta yi bata kula ta ba sai aikin ta take. Sahura ce ta ga biredi a saman firij, tsalle ta yi ta ɗauko ta yaga ta ce oh sai na tuna lokacin da kike cutar mutane ki gudu, amma yanzu ana yi miki magana ma sai kin yi ra'ayi. In kawai Khadija ta ce saboda hankalinta na kan girkinta. Khadija ce ta dubi Sahura ta ce to mu je mu yi sallah sai mu ci abinci ko. Sahura ta yaro biredi ta ce tab in ma za ki zubo abinci ki zubo dan ni wata shegiyar yunwa nake ji. Yasin. Khadija ta ce zan zuba miki naki, ni kam zan yi sallah. Tunda Khadija ta zubo abinci Sahura ke haɗiyar yawo tana lashe baki. Khadija ce ta miƙa mata tare da wani soyayyen nama a kai. Sahura ce ta ce ke baki da wayo, ni kam kawo naman in ji shi a hannuna kar a zo ba a sawa inna ba ta ce sai ta ci. Khadija kan wucewa ta yi ta bar ta a wajen tana tura nama cikin aljihun wando. Bayan sun kammala cin abincin ne Khadija ta kwashe ta kai kicin sai da ta wanke sannan ta fito. Inna ce ta miƙo wa Khadija wani ƙullun buhu ta ce lalle ne da barkono da kuma citta. Godiya Khadija ta yi sosai, daga nan inna ta ce za su wuce. Sahura da ido ya yi ja ta ce ni fa inna ki tafi, wallahi ba zan koma ƙauye ba, ki ce babanmu sai ya zo aure na. Dariya suka sa, Khadija ce ta ce to ki zauna in kika yi sati 2 ko 3 sai ki koma. Tsalle Sahura ta doka ta cakumi Khadija tana murna. Inna ce ta ce to an taɓa yanke hukunci babu mai gida. Khadija ce ta ce ai ya Humaid ba shi da matsala. Haka inna ta tafi ta bar Sahura. Washe gari Sahura ce gaban TV tana kallo a MBC Action, wani fim ne suke yi mai faɗa. Suna cikin faɗa ne wani ya kai wa ɗan uwansa naushi. Sahura ce ta doka tsalle ta kai wa Khadija naushi har tana neman ƙara mata. A razana Khadija ta ɗago tana kallon Sahura da hankalinta ya tafi ga TV. Nono gurin kuka aka yi aifa ta zauna ta dinga kuka har da gumi. Khadija ce ta tashi ta kashe tibin, sallamar Humaid suka ji. Sahura ce ta dubi Humaid ta ce barka mijinta. Juyawa ya bai ji ta ba ya wuce. To waye Kallon Khadija da ta haɗe rai ta yi ta ce, to ai na ga 'yan gayu idan mijinsu ya dawo fara'a suke. Ke kuwa kin wani haɗe rai kamar wata dillaliya an zo cin bashi. Wani mugun kallo Khadija ta jefe ta da shi, shi kuma Humaid na kallon ta bai ce komai ba. Ganin abin zuba sharar gidan ya cika mai zuwa kwashewa bai zo ba, ya sa ta ɗauka ta nufi wani waje. Tafiya take tana dube-dube, uban kwandon zuba shara a kanta. Hango wani ƙaton kare ta yi yana shirin doso ta jikin shi duk gashi. Cikin tsoro ta fara gudu, ai kuwa kare ya dinga binta. Duk inda ta shiga sai ya bi ta. Gudu take yi da kwandon shara a kanta, ta ma manta layin da za ta dosa. Gashi gidajen da kusan kala ɗaya. Wani mutumi ta hango yana gyara fakin ɗin motar shi, ƙarawa ta da gudu ta ce, don Allah ka taimake ni kar ya halaka ni. Mutumin ne ya kalli karen ya ce mai taima kake binta. Ita kuwa Sahura ganin yana neman raina mata hankali ta ce, shi mutum ne da za ka tsaya tuhumar shi ko kai ma mugu ne irin karen. Mutumin ya riƙe baki tana salati cewa karen ya yi duk inda ta shiga ka bi ta kar ka raga mata. Ai kuwa kare ya fara bin Sahura, gudu take ci babu mai taimakonta. Umar ne tafi cikin mota ya hango ta tana gudu. Ashe har ta zo unguwar ta kuma juyawa yanzu kuma ta dawo duk bata sani ba. Fitowa ya daga cikin motar yana cewa ke da ƙarfin tsiya ta je ta cakume shi tana ihu. Karen Humaid ya ba wa haƙuri daga nan ya ce, to ga gidan nan amma ina zaki da kwandon shara? Cewa ta na je zubar muku da shara shine kare ya biyo ni. Wata shumar dariya Humaid ya ce to je ki gida maganin mai yawo kenan. Murguɗa mai baki ta yi ta shige ciki. Tana shiga ta fara cewa Ladidi ki fito yau na kusa mutuwa. Da sauri Khadija ta fito tana ce mata na ƙarshe kar ki sake ce min Ladidi. To na tuba don kun ga ku 'yan gayu ne.
Shi ne kike so ki sa a maida ni gida, to ta Allah ba taki ba. Ta shige ɗakin da yake mazaunin nata. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Ifex nake ce muku bi salam.